Cikin minti 3 zan ƙura Ɗahiru Bauchi da Sharu Sale. Na rantse da Allah, in sun isa su fito a zauna. Daga ranar in ban ƙure su ba, na yadda su ɗauke ni a matsayin bawansu Batijjani. A duniyar yau kaf babu wanda ya kai in iya zama da shi duk Tijjaniya sai Tijjani. Amma tun da baya nan, ga kalifofinsa waɗanda suke karantar da Tijjaniya, ake ganin su manyan malamai a ciki, irin su Alhaji Ɗahiru da su Alhaji Sharu ɗin, na yadda zan zauna da su. Amma bayan su babu wanda yake da ilimin da zan zauna da shi a kaf Tijjaniya. Kaf na fi su ilimi, billahi lazi na fi su ilimi, domin ilimi ta ta shiryar Annabi ce, su kuma ilimin su ta halaka ce, ta ɓata. Saboda haka in sun isa a zo a zauna, billahi lazi a cikin minti 3 in ban ƙure su ba kaf, sai na kyautar musu da komi na, kuma na zama bawansu. Allah ya tsare mu da ɓata da halaka. In kun isa a zo a zauna, babu wanda ya kai in zauna kaf Tijjaniya. Billahi lazi jahilai ne, ba san ilimin shiryan manzon Allah ba. Cikin minti 3 zan ƙura Ɗahiru Bauchi da Sharu Sale. Na rantse da Allah, in sun isa su fito a zauna. Daga ranar in ban ƙure su ba, na yadda su ɗauke ni a matsayin bawansu Batijjani. A duniyar yau kaf babu wanda ya kai in iya zama da shi duk Tijjaniya sai Tijjani. Amma tun da baya nan, ga kalifofinsa waɗanda suke karantar da Tijjaniya, ake ganin su manyan malamai a ciki, irin su Alhaji Ɗahiru da su Alhaji Sharu ɗin, na yadda zan zauna da su. Amma bayan su babu wanda yake da ilimin da zan zauna da shi a kaf Tijjaniya. Kaf na fi su ilimi, billahi lazi.